Na dawo tela, dama yau ne kace na zo amsar ɗinkin.
Wallahi ban ida ba, kai haƙuri sai gobe ka dawo zan ɗinke.
Akwai rikici da ni da kai yau ba shakka, sati nawa ɗinkin da na kawo shi wurinka. Na yi zuwa ne ban san adadi ba wurinka, wai ko ka ɗauke ni abokin wasanka. Yau ɗin nan ba mai ban haƙuri in barka.
Kai haƙuri shaddar nan yanzu zan yanka, bari ma in ɗinka Zariya yanzu na baka. Ɗinkin kuma sai gobe ka dawo in baka, har ma guga zan sa ai maka ba shakka, ko baka iske ni ba zan ba da su a baka.
Amma ka raina mani wayo wallahi, ni sai yi da Zariya ko dai ka saki layi. Maganar haƙuri sai gobe na ce ba na yi. Kokar banza ban taɓa yi ba, ba na so. Ɗinki na yau sai ka yi shi ko ba ka so.
Yanzu dai karmi haka zan so ka fahimta, gaggawa aikin sheɗan kaddami ta. Ɗinkin sauri bai kyau ko kuma ya kwanta, za ya fi kyau ka bari in maka ɗinkin tsafta, za ka ga ɗinkin ya haɗu sosai manufata.
Babu fahimta a wurina ko ka ganta, gaggawar ni yau ita ce na fi buƙata. Ɗauko shaddata tun kafin na fusata, wai ma shaddata tana ina inganta, inda na zo na duba babu alamarta.
Haba shaddar ka tana nan ba abin da ya same ta, kai dai tafi babu damuwa zan ɗauko ta. Tana nan a cikin kaya yanzu na jawo ta, na ga kana ta tunanin ko ta salwanta, wane ni na ɓadda ɗinkin ka ina zan huta.
Zan tafi yanzu, gobe da safe na dawo nan, sai dai fa idan baka ɗinke ba akwai wannan. Da fatan dai na san ka fahimci bayanin nan, ni dai ka haɗa min kaya na goben nan. Na zo so nake na iske ɗinkin ka'ida.
Ba matsala insha Allah je ka abunka, gobe da ka zo ɗinkin ka kawai zan baka. Ai komai ya wuce ka daina fushin haka, ita dama yau da gobe ta zan mana haka. Haƙuri shine maganin zaman duniyar nan.
Na dawo tela, dama yau ne kace na zo amsar ɗinkin.
Wallahi ban ida ba, kai haƙuri sai gobe ka dawo zan ɗinke.
Na dawo tela, dama yau ne kace na zo amsar ɗinkin.
Wallahi ban ida ba, kai haƙuri sai gobe ka dawo zan ɗinke.